Waƙoƙi za mu duba wani ƙausi inda malam yake cewa uzkur lana shay'an min awsafihi al-khuluqiyya, ambata mana wani abu kaɗan daga sifofin manzan Allah, amma na ɗabi'a, yaya halin annabi ne. Zaman dai kullum muna faɗa a gurin makarantar mu ta maulidin manzan Allah, shi maulidin manzan Allah makasudinsa ƙaunar manzan Allah, kwaikwayon manzan Allah, soyayyar annabi da kwaikwayon manzan Allah. Shi yasa waɗannan sufofi na halayen manzan Allah babban abin da suke kira zuwa duk wani musulmi ya ji su, ya yi ƙoƙarin ɗabbaƙa su, ya kwaikwaita su, sai ya samu albarka. Saboda ayan nan da Allah ya kawo in ɗin shar'iyya a cikinta, ya kawo jawabin sharɗi a cikinta, cewa wa in tu'i'uhu tato, kullum muka maimaita wannan aya, in dai kun bi manzan Allah za ku shirya. Haka akwai ayar da take nuna cewar idan ma mutum ya yi da'awar yana son Allah, to ba wani abu zai wa Allah ba, ya bi manzan Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ka gaya musu ya Rasulullah, in dai kun kasance kuna son Allah da gaske, to ni za ku bi, ji manzan Allah, shi za a bi. Shawul Islam ana yake cewa alayhi salatu wa salamu, utiku ka halu bin alir rasula, ina bin manzan Allah kamar daura takalmi da takalmi. Wannan mai littafi dai ya kama magana halayyar manzan Allah, ya ce kana sallallahu alaihi wasallama mutakallikan bi akhlaqir rahman. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai ɗabi'antuwa ne da ɗabi'u na Allah ar-Rahman. Idan ka kira shi ɗabi'arsa ɗabi'ar ar-Rahman, ko hadisin da sai da Aisha take cewa kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'un manzon Allah al-Qur'ani, saboda al-Qur'anin ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, hakika kai ya Rasulullah kana kan ɗabi'a mai girma. To kullum abin da musulmi mumini ya kamata ya dinga jin kishirwar halayya ta sai na Rasulullah, ga ta nan da yawa, la tu'addu wa la tusa. Shi yasa malam a nan ya ce mutakhalliqan bi akhlaqir rahmani, mai ɗabi'antuwa ne da ɗabi'u na ar-rahman. Idza kana khuluquhu al-qur'an, domin ɗabi'unsa alqur'ani ne. Duk inda alqur'ani ya ce eh, annabi ya ce eh. Duk inda alqur'ani ya ce a'a, annabi ya ce a'a. Da abin da alqur'ani ya ce ayi, shi annabi yake yi. Daman da Allah ya yo shi sai ya haɗo shi da manuwal ɗinsa, manuwal ɗin manzon Allah alqur'ani. Duk abubuwan da yake cikin alqur'ani aikin manzon Allah ne na umarni. Abin da kaga alqur'ani ya yi hani, annabi ya hani. Shine ya ce tunda ya ɗabi'untu da alqur'ani, qad hawal kamalati albatina wal zahira. Haƙiƙa shi alqur'ani ya tattaro dukkanin kamala ta ɓoye da ta fili. To ɗabi'ar manzo Allah kenan. Wa biha sada ahlad dunya wal akhirah, da wannan ɗabi'a da Allah ya ba manzo Allah ta alqur'ani, kuma ɗabi'ar ar-rahman, da wannan ɗabi'a ya jagoranci mutanen duniya da lahira. Wa kana akrama ala Allah min kulli karimin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance shine mai girma a gurin Allah fiye da duk wani mai girma. Wa akramahu al-maula ajalla karamatin wa khassasahu man lil khalaiq yanfa'u. Allah ya girmama manzon Allah. Duk wani girma da ake baiwa halitta a cikin manzon Allah, Allah ya tattare ta. Zamamtu rikaba shauqi anhul mujamma'a bihi jama'a Allahu al mafakhira ajma'a. Da manzon Allah ya tattare dukkanin mafakhir, abubuwa na alfahari na ɗaukaka a cikin annaba aka tattare. Shine abin da shi malam ɗan ma shi ma yake wa kana karma alallahi min kulli karimin, shine mafi girma a gurin Allah fiye da duk wani mai girma.
Qala ta'ala: wa innaka la'ala khuluqin azim. Mala ya kawo wannan aya. Wannan aya kowa ya gani gida ya kashe ahu kenan. Aya ce wadda ta kwanta a cikin zukatan masoyan Allah, masoyan manzon Allah, duk da dukkanin Alqur'ani kirari yake ga annabi. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama mutawadi'an. Manzon Allah ya kasance mai tawadu, baya nuna isa, kuma ga shi ne isasshe, shi aka ba dukkan isa, mai tawadu ne. Yaya ɗabi'arsa? Ya udul marida, yana zuwa dubiyan mara lafiya manzon Allah. Wai shahadul janazata, yana zuwa sallar jana'iza. Wai hibbul fuqara'a, yana son talakawa. Ba irin waɗanda wala Allah in mun kai wasu matsayi zai zama muna gudun talakawa almajirai ba, waɗanda zai zama na kullum kwaɗayinmu masu ɗan maiko-maiko, masu kuɗi su ne abokan mu'amalanmu. In muna jagoranci, duk lokacin da wani abu ya samu talaka sai mu dinga ƙin zuwa, mu fifita sabgar mai akwai wato akan wanda yake ba shi da shi. Bayan wanda ba shi da shin nan, in so samu ne ya fi son ya fi kowa samu. Saboda haka ba daidai ba ne mu samu ɗabi'ar cewa harkokin jama'a sun tashi muna bambance ɗan mowa da ɗan bora a cikin al'umma. Ba daidai ba ne, musamman wasu jagorori, ko sabga ta rasuwa ko ɗaurin aure ko wani abu, sai ga sun fi karsashi da zambarwa gurin gidajen akwai. Hatta mutuwa, sai ga idan talaka ne mutu kawai shikenan sai su masa alaraka taki gona. Amma idan mai akwai ne ko fasiki ne, sai a cika gurin ana jiran ɗan maiko maiko. Ba daidai ba ne wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama na kowa ne. Isa malam annan ya kawo ma ɗabi'ar manzon Allah. Yuhibbul fuqara, yana son talakawa, wal masakina da fitik, wa yajlisu ma'ahum, kuma yana zauna ma da su. Allah ne ma ya ce wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Kayi haƙuri da waɗanda suke talakawa ya Rasulullah daga cikin sahabbanka. Allah suke nema, ba duniya suke nema ba. Kullum abin da ake so jagora ya zama ya kalli ɗan adam, ba ka san wanda ya fi ma alhairin a gare ka ba. Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa. Wannan aya da gado ce, amma tana mana magana cewa duk mutumin da ya tara mutane bai san waɗanda ma suka za su fi amfanar da shi ɗin ba. Dan da yawa kakan bar dami a kala. Da ba shi yake cewa mai zuciya ake gaya wa biki ba mai dukiya ba. Haka abin yake. Za ka raina mutum kana ganin ba zai baka komai ba ko ba zai ma komai ba, kuma a nan sirrin yake, a nan ɗaukakar take, a nan darajar take, a nan sirrin yake. Sai mun kiyaye da irin wannan. Mun gagga wannan da yawa. Wanda kake ganin ba zai komai din ba shi zai komai. Wanda kake ganin zai komai din sai ya ƙi komai, ko kuma ya baka ya ma gori ya wulaƙanta ka, ya shanya ka. Wannan ga jagorori yake magana ko? Yawa. Sai ka kasa girmama ɗan adam. Ɗan adam abin girmamawa ne. Allah shi ya ɗan adam. Duk abin da Allah ya yi daidai ne. Amma a lamarin ɗan adam Allah ya ce walaƙad karramna bani adam, haƙiƙa mun girmama mutane ɗayan annabi Adamu. Mutum mai daraja ne, mai girma ne. Kuma bani Adamu ɗin nan jinsiya ce, kulliya ake nufi. Amma ya lissafo wa hamalnahu, mun ɗauke su akan ƙasa da sama da kogi, mun fifita su akan abin da muka halitta, fifitawa mai girma. Saboda haka idan kana so ka ci sirrin ɗan adam, ka biyo wannan usulubin aya, kai ma ka girmama su. Idan kana wulaƙanta mutane za su wulaƙanta ka. Idan kana girmama mutane za su girmama ka. Duk mai neman a girmama shi to ya girmama mutane, amma mai wulaƙanta mutane, mutane za su wulaƙanta shi. Dan ɗan adam baya son wulakanci, baya son kare na shi. To annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaunawa da talakawa. Waya hamil bida'atahu, kai bari ka ji halin annabi. Annabi yana ɗaukan ledar cefanansa, shine gwargwara ko ledan nan ta cefane, annabi yana ɗauka mina suki daga kasuwa ila ahli, ya zo gida, yana yi wa iyalansa hidima. Tare ko da yana da kadimai da yawa sallallahu alaihi wasallama, yana da kadimai da yawa sallallahu alaihi wasallam, amma yakan ɗauka da kansa, yakan ɗauka da kansa ya je kasuwa ya yi wa iyalansa hidima.
Wa yusafihul faqira, yana yin hannu da talaka, ba kyamar talakawa yake ba. Wani zai ga yana kyamata talakawa, kai ka ce shafa masa ma talaucin zasi, bayan ba su suka yi kansu ba. Sallallahu alaihi wasallama yana yin hannu da talakawa kamar yadda ya kawo a nan. Walganiya, kuma yana mu'amala da masu kuɗin. Yawa, dan talaka idan talauci ya ci kuma sai kama gaba da masu akwai. To ba ka ake so ba, so ake kadaran kadaran. Ina jin kamar ma mun yi karatun nan, in ma dai mun yi sake yi zani. Yawa, in ma an yi sai an yi kabalansa da badansa, sai an sake yi. Wato a nan wani karatu ne guda biyu. Na farko, wasu al'ummar halayyarsu kyamar talakawa suke saboda suna da wadata, ko kuma ma su ma talakawan ne amma gudun talakawa suke yan uwansu, sun fi cusa kai inda ba su da daraja, ba su da wani matsayi. To annabi yana mu'amala da talakawa, kuma yana mu'amala da masu akwai, yana mu'amala da masu mulki, yana mu'amala da masu kuɗi. So ake dai duk abin da zaka ka nufi zatin Allah. Dan da yawa wani talakan maƙiyin masu akwai ne, mugu ne, talauci ne ke cin sa yake so kowa ta ɓare. To ba a jawo shi kasa ya seta shi. Ko ku gane ba ne? Da yawa talakawa maƙiyan masu kuɗi ne. Eh, maƙiyansu ne. In suka yi asara da zakka ta fita, zakka ta fita, sai gulma, sai munafunci. To halara annabi ba haka take ba. Kaso mutane dan zatin Allah, talakawan ne, masu kuɗin ne, masu mulkin ne, kada ya zamana da wata gilla kake rayuwa. In masu kuɗi sun yi asara ka ce ai zakka ce ta fita, ba sa waye ya maka. An gane? Yauwa. To annabi sallallahu alaihi wasallam dina mu'amala. Ga wani hali na annabi, wa yabda'u mallaki yahu bis salami, yana fara sallama ga wanda ya gama da shi. Wani kunkuma di yake zama, wai dole kai za ka yi masa sallama, kuma ga shi da sunan malinta. Ka labta rigar girman kai kawai ba ka yi mutane sallama. Me ka fahimta tarihin manzon Allah? Me ka ɗabbaka? Annabi yana fara sallama a jama'a, assalamu alaikum. Amma wani ba zai ma sallama ba, kuma da awar malami. A wannan malam malin ne, ba malami ba ne, shirme ne. Ka kallafa kanka girman kai. Ka gamu da mutum sai ma sallama, ya gamu da kai shi zai ma sallama. To annabi ba haka yake ba. In fa annabi muke kwaikwaya, yawa, in annabi ake kwaikwaya, daman halin mu'minai mai suratul Furqan ta ce al-ramma wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna. Idan ma jahilai tsokanar su suka yi ma wanda ma ake rashin zaman lafiyar da su, qalu salama, ta salamu alaikum. Walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Saboda wannan nukudar in ita kadai aka dinga lugugutawa a al'umman manzon Allah ta isa karatu. Yabda'u mallaqiyahu, tana fara sallama ga wanda ya gama da shi. Kaga wani karatu ne na kaida, duk mutumin da kaga da sunan malinta baya wa mutane sallama sai girman kai, to baya koyi da Annabi Muhammad. Ko kowaye dama ni ba malam ba ne, da ta zan ko ni ne, sai na tuna ai ni ba malam ba ne, yawa ni almajiri ne, yawa. Duk kowaye kaga baya wa mutane sallama sai girman kai sai izza, wai ga malam me ka sani, shirme banza a banza na zara ya ga zagi. Na ba ta an gane karatun nan. Yawa, halin annabi yabda'u mallaki yahu bis salami. Kaman ma a tashi haka kuma ba za a tashi ba.
Saka alkhairi.
Wal musafahati, yana mika hannu a gaisa da shi manzon Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wayar kabul hamira, annabi yana hawa jaki. Wannan ana nufin abun hawa a yanzu. Ba za ka lalle sai ka je ka sayo aura ba.
Na'am.
Ka hau, ana nufin abun hawa. Tunda a zamaninsa jaki ake hawa. To annabi yana hawa jaki sallallahu alaihi wasallama. Wa yujibu da'wata, yana amsa gayyata. Din da aka gayyata annabi sallallahu alaihi wasallama gayyata ta halali, annabi sallallahu alaihi wasallama yana amsawa yana zuwa. Walau kanat ila kubul sha'iri, Ko da ku special din abinci aka yi na sha'ir, annabi yana zuwa abinci na musamman. Wa qala, annabi yana cewa ma law udiya ila qura'in, law udiya ilayya qura'un ne, law udiya ilayya qura'un, qura'un din wato na'ibul fa'il ne. Law udiya qura'un ilayya, da za a bani kyautar kafar akuya. Annabi yana son karfata akuya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da za a ban kyautar ta, inji manzo Allah. Shi sa kaga wata bayahudiya ai ta gano abin da annabi yake so, sai ta yi sama a cikin kafar akuya karfata, har ma kuma karfata ce manzon Allah magana, dan ta san annabi. Jamadatu hadal kauni tadri Muhammadan qadal ujum wala ajamu min ba'd urbi ana kara la da kullu aqile. Saboda haka annabi ya ce da za ba shi hadiya, kyauta, ba sadaka ba. Dama mun karanta ma ba annabi ba cin sadaka, hadiya yake ci. Yace da za ba shi hadiyar karfatar akuya, ay rijul shati, kai kafar akuya, la qabiltu, wallahi da na karɓa. Walau itu ilaihi, da ma za a ce annabi, ya rasulullah, ya rasulullah, gashi an gasa ko gashi an dafa ko gashi an soya, muna gayyatar kaman hada ma diyafa, eh, la ajabtu, da na amsa. A daidai na yi kusan daidai karatu na ko ne ma law da ila ila law udiya ilayya dajajatun mashawiyatun laqabilta, da zaka bani soyayyar kaza ko gasasshiya ko dafaffiya kaza, kai ko ɗanyen ma ka ban.
No. No.
Misali in ka ban zan karɓa. Annabi yana karɓar kyauta. An gane karatun nan? Yau kai ko ba ka san kazan ne kake bacci? Yawa, to annabi ya ce in an bashi hadiya zai karɓa. Wa kana yukuli sawbahu, yana wanke tufafinsa. Waya halibu shata, yawa halibu shata, annabi yana taɗan nonon akuya. Ita wannan nonon akuya digirirrika ake yi akan nonon akuya.
No.
Akuya dai mai gajeriyar jela, ba tinkiya ba. Ka san dalili? Akwai zazzagawa a wurin. Na je garin su sau surun masaki, mutanen Zariya, tinkiya, akuya, akuya, akuya. Wannan karatun abin da yake nufi, kai mutumin Zazzau ba kai. Yawa, akuya mai gajeriyar jela, matar bunsuru.
No.
Gara ya musu gwari-gwari ko? Yawa, sun gane. Kuma su ne ƙarfin lawuyan nan ba. Su suke juya akalar lawuyan nan. To a sha ta akuya, nonon akuya ɗin nan research, a bincike ake a cikinsa a samu digirarruka. To annabi ya yi mu'amala da nonon akuya. Kuma ka manta da gidan Ummu Mu'abadin ne? Ummu Mu'abadin ɗin nan ba ita akuya ma kanjamammiya ba ce? Annabi ya shafa ta. Karfa ka ce min ka san wannan karatu, ni ba ruwana da ka taɓa ji. Yau gobe ma na ga dama shi zan yi, jibi ma in yi, sati mai zuwa ma sake maimaita shi. Ce to ai an yi ta nawa kake jin waƙoƙin mawaƙa da yawa kullum a ta sa zuwa gidan rediyo, kuma gobe ma su za a sa. Ko ba kwa jin irin wannan? Shin ba masoyansu ne suke jin daɗin wannan waƙa ba? Eh? To lamarin annabi sallallahu alaihi wasallam mu daɗin sa nake ji. Saboda haka idan mun kama irin wannan, kar ma ka ce wai ai wancan satin an yi kaza. Mu kana magana da muna jin daɗin sa ne. Laqabiltu walau du'itu ilayhi la ajabtu, da an kirawo ni zuwa cinyar akuya, karfata akuya, da na zo. Yana wanke tufafinsa, waya albushata, yana tatsar nonon akuya. Waya kadumu nafsahu min ghairi mubalatin, yana yi wa kansa hidima da kansa ba tare da yana jin cewa ya isa a zuciyarsa ba. Kuma wallahi ya isa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sai shi ne. Wa man sa'ala wajatan, wanda ya roki annabi wani abu, la yarudduhu, wa annabi zai ce babu ba illa bi sai da wannan abu, aw bi qawlin munis, ko kuma da magana ta lallami, sai da magana ta lallami. Wa idan taha ila qaumin, idan annabi ya zo majalisi, ya zo daidai inda jama'a suke zaune kuma za a zauna, jalasa haisu yantahi bihil majalisu, annabi yana zaunawa inda babu kowa. Annabi baya zaman ƙarfa ya zo ya buɗe wannan da wannan, baya yi, sallallahu alaihi wasallama. Ya ai jalasa fil makanil kali, yana zaunawa a gurin da babu kowa, haka annabi yake, sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Yudi kullu ahadin nasiban min al-ikrami, annabi yana girmama mutanansa, sahabbansa wanda suke zaune a majalisarsa, yana girmama kowa da sunan kirari.
Wal iqbali, ya fuskanta ya ce sufi. Eh, misali kaga sufi nan dan Katsina, kana lahiya? Lahiya lau. Ai Katsina alƙur'ani.
Kana lafiya.
Allah ya ga ne saboda a gaya masa rage kana lahiya, sai ce lahiya lau. Wato ita fi F ɗin nan a gurin makaɗi ne tana da wahalar faɗa. Lahiya lau ko? Ya to lahiya lau daga ta ba lahiya lau. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ne wa sahabbai irin wannan sallallahu alaihi wasallama min al-ikrami wal iqbali da fuskanta, hatta ya hasiba kullum minhum annahu akram alai, amma kowa yana riyawa annabi a kusansa.
La ilaha illallah.
In haka yi bace da wannan yana dawar ai annabi na lamba ɗaya a gurin annabi, wannan ma yana shi lamba ɗaya ne a gurin annabi, wannan ma haka. Ba mun karanta sahabin da ya yi musulunta da wuri ba, yana musulunta aka tura yaƙi, aka ce shine komanda, shine jagora, jagoran da sai na Abubakar yana ciki, yana cikin mabiya. Shi yanzu daga shigarsa ga sai na Umar a ciki, sai kiriya kai daga shigata har an mun promotion na wuce sauransa. Ba haka ba ne, hikima ce ta annabi. To Allah ya sa bai yi wani abubuwa ba sai da ya samu annabi, daga annabi sai shi, sai yake so ya tabbatar da wannan, ya confirme, ya ba shi confirmation din matsayinsa ko. Sai ya ce ya Rasulullahi, wai a cikin mutane gaba ɗaya wa ka fi so? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sai da Aisha. To sahabun nan sai ga ai daman matarsa ce ai ko, kuma ko ba komai wala Allah ya karanci zuyina linnasi hubbu shawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min al-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal ars. Ala ya halin da yaga cewa ai wannan sai da Aisha ce. Sai ce to bayan sai da Aisha wa ka fi so? Sai ce Abuha, babanta. Ya ce ya Rasulullah, bayan Abubakar sai wa? Ya ce Umaru.
No.
Sai shiru, sahabun bai sake magana ba. Abokan suka ce a kai shiru, ce ina jin na ƙarshe zai kai ni na ci gaba da tambaya. To kaga wannan hikima ce ta sayyidina Rasulullahi. Kowa ka dinga jinsa a jiki, kana ganin kana girmama shi. Sai ga mutane sun mace, ma'ana macewa ta ƙauna, suna ta soyayya a rasa surkullan da aka yi. Ba surkulla ba ne, harka ce ta ɗan adam. Psychologically in ka wulaƙanta mutum shi ma ba zai so ka. An gane ko? Yawa. To kaga wannan kenan. Hatta yasibu kullum minhum annahu akrama alayhi min kulli man fil majalis, daga duk waɗanda suke gurin wannan majalisa, min rijali, daga mazaje, man jalasa, wanda ya zauna da annabi gaba da gaba, aw fawa ko wanda ya nesa, ai qabala, wanda ya gaba da gaba, jalasa, wanda ya zo majalisi na nesa kenan, aw fawa, ko wanda ya zo gaba da gaba. Domin akwai majalisar da wani ba a dab da mutum yake ba, to shi wanda dai zauna gurin annabi ko a majalisarsa ko mai yawan mutane ko kuma wanda yake gaba da gaba, kowa yana riyawa kamar ma annabi ya fi son sa, annabi ya fi son sa. Ai akwai wani sahabi wanda ake kiransa Sa'ad. Sa'ad ɗin nan baka fata ne a gaban manzon Allah, kuma ba shi da kyan fuska, mummuna dai a zahiri. Larabawa kuma ka san ba su cika san mu'amala da mummunan abu. Duk sanda zai zo gaban manzon Allah ya gaisuwa sai a dinga kare shi, ana kare shi, ana kare shi. Ai mun sha faɗa wannan kisa ko? A tuna da ita ko? Ana kare Sa'ad, baya samun dama ya zo ya gaida annabi. Sai can bayan wani lokaci sai ya samu dama, ya samu gaba, wuf, sai ya zo gaban manzo Allah ya faɗi ya gaisuwa. Sai manzo Allah ya gaisa, sai ya ce ya Rasulullah, yanzu kuwa munin nan nawa zai bari in shiga aljanna? Munin nan na zai bari in shiga aljanna? Sai manzo Allah ya ce subhanallahi, ya haka haka sa? Sai ce ai ya Rasulullahi, na ga duk sanda zan zo in gaida kai kakkare na ake, ba a son zo gaban ka ya Rasulullahi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to bari mu nuna ma kaunan mu da kake yanzu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin Larabawan Madina wani gida ne ya fi kyawawan ƴan mata wanda suke shura da kyau? Gidan tsala-tsala kenan, gwari-gwari.
No.
Wani gida ne gidan kaga wancan dariya yake dan kan ya ji an ce tsala-tsala. Eh, wato Wani gida ne gidan tsala-tsala? Sai aka ce ai gidan suwana ne. Sai manzo Allah ya ce to kaje ka ce na ba su ƴar, na baka ƴar su. To babban magana algatu. Saboda haka bawan Allah sai ya tafi gidan tsala-tsala, ya je ya sallama da baban yarinya. Ya baban yarinya ya fito ya ce annabi ya ce ya ban yakka. Ya ce kai, kakkai wa annabi ƙarya, kakkai wa annabi ƙarya, kakkai wa annabi ƙarya. Sai yarinya ta fito ce a a baba, in annabi ne ci kai ya za a yi? Saboda haka ya dai ɗan ƙoƙarin ya hana. Shikenan wannan sa'ad ya dawo gaban manzo Allah. Sai ce ya Rasulullahi, na je ya ce ba haka ba ne. Can bawan Allah sai ya biyo bayan sa ya ga ko da gaske ne. Yana zuwa zai gaisuwa, shi balarabe mai ƴaƴa tsala tsala. An gane?
Na'am.
Sai annabi ya ce a to me zaka gaya mana, mun tura ka ba da ƴarka? Kai ce wallahi ya Rasulullahi ta nake da wasa yake, ban yadda ban san da gaske yake ba. Ya Rasulullah, ai da mu da ƴaƴanmu da komai naka ne ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka aka daura aure, aka daura masa tsaleliya. Allah ga ta'ala. Yawa aka daura masa tsaleliya. Manzo Allah ya ce to kaje gurin Sayyidina Usman da Abdurrahman da Abu su hada ma kayan angwanci. Suka hada masa kuɗaɗe, ya shiga kasuwar Madina zai sayo kayan angwanci. To yana shiga kuma kasuwa ba sai ji an buga kugen yaƙi ba, za a fita yaƙi. Sai ya ce to kai kayan angwancin mai, sai je ya sayo garkuwa.
La ilaha illallah.
Aka fita, ana fita kuma ya shahada.
Allahu akbar.
Sai manzo Allah ya ce Allah sarki, an so a hana shi budurwa ɗaya ɗaya ɗaya, yau ga matan aljanna sun zo suna rububin sa.
La ilaha illallah.
Haka ake ƙaunar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ko? Saboda haka Sayyidul Wujudi yana son waɗanda suka rabe shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma haka bayan Allah suke. Haka ake so a kwaikwayo duk wanda ya rabe ka, ka nuna masa soyayya. Halitta ce, mutum ne daga Allah, daga ma'aikatar Allah yake. Komai kaskancin mutum da kake ganin zuciyarsa ta ɗauko daga nesan duniya, ya ba wai malamai ne babu ba, ba wai makaranta ce babu ba, ba wai waɗanda za a ne babu ba, amma shi nan da ya zo gabanka ya taho ne ya kawo amanar kansa gurinka, kai ya zaɓa, to kai ma sai ka zaɓe shi. Mana habba liqa Allahi habba Allahu liqa'ahu, idza atani abdi yamshi ataituhu har wala. Jagorori sai sun kula da wannan. Duk wanda ya ga ya ɗauko amanar kansa, baka san daga nisan duniyar da yake ba. Kuma wala Allah anguwarsu akwai malamai, akwai ko kuma mu da muke harkar media, ai akwai da yawa gashi nan ta cika duniya, amma wani shi mabiyinka ne, karatuttukansa ne suke ba shi sha'awa, kai yake yi, to kar ka wulaƙanta shi. Ko wanda kuke gaba da gaba da shi, ko wanda yake bibiyar ka a dandalai mabambanta, duk wannan karatun ya shiga ciki a cikin halayyar manzon Allah muke a yan uwa ko. Yawwa, idan mutum ya ɗauko amana kansa ya baka, to ka kula. Itaddil amanata ala manita manaka wala takun man khanaka, inji manzon Allah. Mun ina ji mun faɗa a cikin kalmomin nan nasu, gwalagwalan kalmomin manzon Allah. To wannan ake kulawa, ka kula da wanda ya rabe ka, ka tsaya a cikin harkokinsa, ka damu da damuwarsa, kai farin ciki da farin cikinsa, samun sai faranta ma rai, da rashinsa ya bakanta ma rai. Wannan shine sinadarin zama da mutane. Amma babu yadda za ka mai da mutane bayi, kai ta cutar su ka ce za su soka. A'a, ran da duk suka gane za su bakka. Duk ran da mutum ya gane cutarsa kake, damfararsa kake, 49 kake masa da matsayinka, ya gane kai macucinsa ne, wallahi zai gude baka. In da ku 10 ne, sai kun koma ku bakwai, sai kun da ku shida, sai kun da ku biyar, kai sai sun gudu ma sun baka wallahi. Kun gane karatun nan? Yawa, amma ya zama na ku biyu, ku zama ku uku, ku zama ku biyar, ku zama ku 10, ku zama ku 100. To annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya koyar da wannan. Man jalasa aw fawadahu ay qabalahu la yansarifu an ma ta yakuna huwa al-munsarif, baya juyawa ya bar mai zuwa gurinsa, ya bar masoyinsa, sai in shi masoyin ne ya tafi wasu harkokinsa. Wala ya gadau ala hadin hadisa, annabi baya yankewa mutum abin da zai faɗa ce yi mana shiru, kaza kaza, kai jahili ne, kaza kaza. Annabi baya wannan, baya wannan.
Sallallahu alaihi wasallam, hatta yaskuta, sai ya yi shiru. Waya tafaqqada ashabuhu, kuma manzon Allah yana bincikar sahabbansa, ma'ana wanda suke zaune da shi sallallahu alaihi wasallama. Ala sabil misali, ina ma Saduku, ya zo ko bai zo ba? Ina Malam Sani Kwalli? Ina Malam Hassan Bacirawa? To irin wannan sai a ce ina wane, ina wane, ina Malam Kabiru, Kabiru Sanusi ya zo? Ina Malam Kabiru dan Jos? Eh, ai dai na ga dan Katsina, kai ba Katsina na ganka ko ban ganka ba? Eh, to ga sunan da yawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana binciken irin wannan. Ai ya sa'alu amman gaba minhu, yana tambayar waɗanda ba su zo ba. Wa yabzulu li kulli ahadin ma yaliqu lahu, kuma idan ya tashi ko auradi ko ba da wata fatawa ko wani aiki, yana zaɓo kowa abin da ya fi dacewa da shi, sai ya bashi wannan aikin. Me ake nufi a nan? In kana da mutane da yawa, wala Allah wani yana da karatun boko, ko ba haka ba? Wani engineering ya karanta ko? Eh, wani chemistry ya karanta, ko ba haka ba? Wani kaza ya karanta, wani kuma kasuwanci ya iya, wani noma ya iya, eh, wani kaza ya iya, wani kafinta ne, wani kaza ne. To idan wannan damar ta zo, to wannan mai abun shi Annabi zai nema ya ce ina wane, wane shi ya fi dacewa a nan. Yanzu a nan a ce misali ɗinki za a yi, akwai tela a nan ko ba tela? Ba mu da kafinta a nan? Eh, ba mu da mai sai da kaza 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 a nan? Za ka ci a je a yi odar shinkafa, ai kai ka san wanda za ka nema, suna ma da yawa a nan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya nuna wannan. Duk inda ka ga yan matsala an kasa tafiya daidai, to kar kai tsammanin ba a koyar da wannan a musulunci ba, an koyar. Ko dai baka sani ba, ko kuma ka sani ka ki aiki da wannan abu. Ko mu sake maimaita muku kalmar abinda ya ce a nan: waya buzulu li kullin ma yaliqu lahu, yana baiwa ga kowa ga abin da ya dace da shi. Yawa, yanzu muka tashi hada kayan gado set, eh, kabar da mai da mai da mai ne ma, eh, da kujeru da waye. Anan ai mun ga dila ko? Anan akwai dila, kuma alhamdulillah makota ma suna son irin wannan, su zo za a yi musu kayan, za a yi musu rahusa, eh, da katifa duk muna da waɗannan, da keken ɗinki duk akwai masu, eh, takalma ba, jakunkuna ba, eh, kai ko kankara kake so a dinga kawo ma.
Gaskiya ne.
Na taɓo wasu kenan. Yawa, to duk ya sunan da yawa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk ya nuna haka. Kuma ko carbinka ne ya dinke.
Gaskiya ne.
A nan akwai wanda za su gyara mai.
Gaskiya ne.
Ga mai littattafai can, in kana neman littattafan yan naziri da yan private school ko wala a nema ga wani can ma kusa da shi. Yawa, to kada ban faɗi sana'a wani ba dai, a tafi a haka. In kuma silin kake nema na rufi da wane ne, nan ma akwai dai.
In ya gama ga sola.
Au, ga sola, akwai masu da sola ba. Gaskiya ne aka rubuta wallahu. Na'am, akwai, ban ji ba. To akwai turare da man shafa duk akwai anan.
Gaskiya ne.
In kana so a kawo ma sai a kawo. Yawa, masu rabta fa? Eh, masu rabta fa, masu kwale-kwale babu su ne? Akwai su. To haka shine abin da wannan karatun yake nufi. To yanzu Allah aka san haka aka ɗabbaka, ba an gama lafiya ba? Eh, an gama lafiya. Ina masu yadin nan, suna ina ne? Ba zo ba yau ne? Ina ma Nasiru?
Gaskiya ne.
Masu sai da yadi a kantin Kwari. Kuma an kana nema, ai akwai irin su Abba Yalo. Ina Ali? Da atamfofi. To a neme su. Kaga lefe dai ya haɗu.
No.
Da wayo da wayo ne. Yawa, da kayan ɗaki ma. Mun tsallake ma masu da yawa. Akwai masu zanen gini, architect. Har ginin kansa, komai fa. Eh? Na ai kwanaki na ce mu nan an tattaro matasa na alhairi.
Ɓarawo ne ba mu da shi.
Gaskiya ne, mun gode. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ka ce kana da ɓarawo? Amma ko wani tela a nan ƙofo, ka san abin da nake gaya masa in naje gurinsa? Sa nake, ka iya yankan aljihu? Sai mahaifiyarsa ta ce, ai ba irin wannan ba. Shi wancan telan yankan aljihun da yake irin na daidaitawa ba, ba na istilahi ba, na istilahi ba. Shi na luga yake. Shi yanzu yankan aljihunsa na luga yake ko na istilahi? Na luga yake, ya iya yankan aljihu, kun gan shi can. Amma yankan aljihu na luga ba na istilahi ba.
Gaskiya ne.
Yawa. To dai wannan karatu ne ya gudu da kullum ma ya liƙu lahu min al-aqwali wal af'ali. Idan kuma ruwan tilawa kake so zalla, kaga can wajejen daga Bakara, daga alhamdulillah zuwa min aljannati wan nasi akwai su. Yawa, da rubutu na Qur'ani duk ga su nan muna ganin su. Eh, ga wani dila can mai shaguna, shi ma duk na ganin su. Duka dai Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Allah ya ƙara albarka gaba ɗaya a cikin baraka rabbul arshi.
Amin.
Fi kulli ma lana min ahlin wa auladi wa kulli allazi wasalatu. Halaran Annabi sallallahu alaihi wasallama haka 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 take. Shine ihim yana basu wala yunfiru, baya fatattakan su. Yamna'u lisanahu amma la yani. Annabi yana kame harshen daga abin da bai dame shi ba. Kuma ya faɗa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga kyawun musuluncin mutum ya ga yana barin abin da babu ruwansa. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Domin taba anan akwai wasu guri da na so a dan taba a yan mintoci, duk daga lokaci yana kawowa. Wato wani lokacin ya zo za a ci gaba da wannan ɗan insha Allah. Amma a can wajen wata wato zukur lala ɗin nan ya kawo mana wato ta matayen manzan Allah. Ya ce ka gaya mana adadin matayen manzan Allah. Ya ce guda 11 ne. Akwai Sayyida Khadija, akwai Sayyida Aisha, akwai Sayyida Hafsa, akwai Sayyida Zainab, akwai Sayyida Hindu, akwai Sayyida Juwairiya, akwai Sayyida Ramla, akwai Sayyida Sauda, akwai Sayyida Maimuna, akwai Sayyida Safiya, akwai Sayyida Zainab Ummul Masakin. Sai ya ce to ka gaya mun wannan, gaya mun ‘yan uwan mahaifin manzan Allah maza. Shi Abdullahi mahaifin manzan Allah, ai yana da ‘yan uwa, to a amamu Rasulullahi kenan. Ya ce ka gaya mun sunayensu, ban san su ba. Sai ta a baka san su ba, ai su 12 ne, amma musulman cikinsu dai guda biyu ne suka musulunta zahiran, shine Sayyidina Hamza da Sayyidina Abbas. Abi Talib an yi kaulani. Sayyidina Abbas ya ce wallahi sanda Abi Talib ya zo rasuwa na ji ya ce la ilaha illallah, kuma ka san da ya kyautata Annabi, ko ba haka ba?
Shikenan.
To kaga tunda an samu kawalai mun fi yadda a can. Yawa, uku kenan.
Allah saka.
Ehe. Sai ya ce to ka gaya mana ‘yan uwan mahaifin manzan Allah mata, kaman ƙannan Sayyidi Abdallah ko yayyen Sayyidi Abdullahi, su wane ne waɗannan? Lamarin Annabi fa muke ko? Yau wasu kaga kai yanzu ba sai mun bincike ka yayyen babanka ko ƙannan babanka mai haɗa biri da gada. To ka gani? To amma shi sai da wujudi sai an kawo maka wannan kaji. To su waɗannan an matu ‘yan uwan mahaifinsa mata, ƙannan mahaifinsa mata ko kuma yayyen mahaifinsa, sittatun guda shida ne, muminan cikinsu guda uku ne. Akwai Sayyida Safiya ‘yar Abdulmutallib, akwai Atikatu ‘yar Abdulmutallib, akwai Arwa ‘yar Abdulmutallib. Waɗannan su ne musulman cikinsu. Waɗanda ba su musulunta ba sun rasu lokacin fatara, to ba za a yi musu azaba ba kuma, saboda sun ci gara basar ayan nan ta wa makunna mu'azzibina ko hatta na ba'asa rasula. Sai ya ce gaya min adadin kadiman manzan Allah wanda hidima zalla suke yi, hidima suke ga Annabi. Sai ya ce kai, ai kadimansa sun kai wajen 170.
Sayyidina Anas yana ciki, shekara 10 bai taba saba manzo Allah ba. Amma duk da haka, saboda tawarun manzo Allah, zai je kasuwa da kansa ya ce ba ne. In aka ce ma ya kawo, sai ya ce sayyidul qaumi khadimuhum. Akwai Sayyida Mariya, akwai Sayyida Ummu Ayman. Ita Mariya ɗin nan ai ta haifa masa, wato kaman bararriyarsa ce, ta haifa masa Sayyidi Ibrahim. Ummu Aymana kuma gadatta a gurin mahaifinsa. Ita Ummu Aymana ba ita ce mahaifiyar ainihin dan wannan ba, dan Zaidu, Usama, Usamatu. Ba gurguje da ya ce to mun ji wannan, gaya mana akawalin nabi, ƴan uwan Sayyida Amina maza, kamar yayyan Sayyida Amina mahaifiyar manzo Allah, tana da yayye maza ko kanne maza guda nawa ne? Sai ce akawalin nabi sallallahu alaihi wasallam thalathatu, guda uku ne ƴan uwanta ita Sayyida Amina. Wahum su ne Aswadu, akwai Aswadu, akwai Umairu, akwai Abdu Yagusa. Yagusan nan dai gunki. To shi wannan an kira shi Abdu Yagusa, ya ce wa kad matu fil fatra, yan aljanna ne. Shine fasara kai tsaye. Wani zai ce aka ya ka ba Abdu Yagusa aljanna, wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba sa rasulan. Kaga kana ma mahaifansa kenan, tunda mai ɗan uwan mahaifansa ma sun tafi can rahamar Allah. Sai ya ce to ita sai da Amina tana da ƙanne mata ko yayye mata? Amina mahaifan manzo Allah. Sai ce na'am, akwai ƴan uwan mahaifiyar manzon Allah kalata guda biyu ne. Wa kuma akwai Farisatun, akwai Fakitatun mai khawun, Farisatun wa Fakitatun, wa qad mata tafil fatarat, su ma yan aljanna ne, Allah ba zai masa azaba ba. Kun gane? To lokaci yana kallo na abokin aiki, dole mu tsaya a nan yan uwa. Allah ya kara mana ƙaunar manzon Allah. Salli ya rabbana wa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifaa'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Salli ya rabbana wa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifaa'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Ka iya taba ma kan lambar waya 070 36 23 27 21. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillah.